Kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV tare da ni Zainab Ahmad Fadlullah. Rikici ya ɓarke tsakanin Hausawa, akasarin 'yan jamhuriyar Nijar, da ƙabilar Jula a Abidjan, babban birnin Cote d'Ivoire, bayan wata mata da ake zargi da yaɗa wani bidiyo ana dukan wasu mutane da ake zargin kidnappers a Nijar. Amma sai ta rubuta a kafafen sada zumunta cewa 'yan ƙabilar Jula ne ake musgunawa a Nijar. Wannan ya sa ake samun tashin hankali da ya sanadiyyar jikkatar mutane fiye da 100. Wakilinmu Mahadi Garba Gwadabawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Rikicin ƙabilanci ya ɓarke a Cote d'Ivoire tsakanin Hausawa da Jula sanadiyyar wani gajeren bidiyo da ta fitar take cewa Hausawa ne suke kashe 'yan ƙabilar ta Jula a Najeriya. Bidiyon wanda ya harzuƙa 'yan ƙabilar ta Jula suka farmaki Hausawa mazauna garin da sara da adduna da sauran makamai, inda su kuma Hausawa suka shiga kare kansu da makaman kare kai. Rikicin ya yi sanadiyyar raunata Hausawa da dama waɗanda mafiya yawansu 'yan ƙasar Nijar ne da kuma Najeriya. Yanzu haka dai Hausawa da ke zaune a unguwannin cikin garin na zaune ne cikin zulumi da tashin hankali cikin shirin ko-ta-kwana. Mafiya yawansu dai suna ɓoye ne a cikin gidaje. Kamar yadda aka bayyana baya, labarin ƙarya ne aka yaɗa. Wannan bidiyo ne da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a wani yanki na Najeriya. Sai aka ce Hausawa ne suke kashe 'yan ƙabilar ta Jula, wanda hakan ya harzuƙa su suka shiga ɗaukar mataki a kan Hausawa. Wannan dai hotuna ne da wakilinmu na Cote d'Ivoire ya aiko muna, Malam Abdulhamid Suleiman daga Abidjan. Ƙarshen rahoton kenan, Mahadi Garba, Almizan TV, daga Gwadabawa ta jihar Sokoto.
A ranar Lahadin da ta gabata, Lajinar Ilimi ta Harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na yankin Sokoto ta shirya taron ƙarawa juna sani a karo na farko a wannan shekara, kamar yadda wakilinmu na Sokoto, Abubakar Usman, ya aiko mana.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a inda za mu kawo muku taron ranar ilimi wanda yake gudana a garin Sokoto a tarayyar Najeriya, wanda ya haɗa yankin Sokoto, Kebbi, Sokoto da kuma Zamfara. Taron wanda ya haɗa wakilan 'yan uwa na da'irori da wakilan halkoki da hedimastoci da mallamai da membobi na PTA da duk masu ruwa da tsaki akan lamarin ilimi. Taron mai taken hanyoyin da za a bi domin inganta sha'anin ilimi a wannan yanki na 'yan uwa na Sokoto da kuma magance matsalolin da suka dabaibaye sha'anin ilimi. Domin ganin yadda wannan taro ya gudana, sai ku biyo mu tare da ni Abubakar Usman daga nan Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
A ranar Lahadi 12 ga watan Mayun shekara ta 2021, wanda ya daidai da 5 ga watan Shawwal na shekara ta 1442 bayan hijira, Lajanar Ilimi ta Harkar Musulunci a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yankin Sokoto ta shirya taron ƙarawa juna sani a karo na farko. Taron, wanda ya gudana a Husainiyar Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera Sokoto, ya samu halartar wakilan 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garuruwa da suka fito daga jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da Konni ta Jamhuriyar Nijar da ma wani yanki na Mali. Hedimastoci, malaman makaranta, membobin PTA da sauran masu ruwa da tsaki ne a sha'anin ilimi suka samu halartar taron. A wurin taron, masana sun gabatar da jawabai akan maudu'ai daban-daban, inda Malam Zaharuddin ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken bambanci tsakanin makarantun Fudiyya da makarantu masu zaman kansu. Sai mai jawabi na biyu, Malam Kasim Shehu Shinkafi, wanda ya gabatar jawabinsa akan maudu'i mai taken ilimi da tallafin da yake da buƙata da shiya. Sai kuma mai jawabi na uku, Dr. Ahmad Mahara, wanda ya gabatar jawabi akan maudu'i mai taken illar rashin bawa yara ilimi da ya dace da suwa. Sai mai jawabi na huɗu, Malam Bashir Abdullahi Hubbari, wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken hanyoyin inganta ilimi. Sai kuma maudu'i mai taken tattaunawa, wanda Malam Sa'adu Fudiya ya jagoranci tattaunawar, inda mahalarta taron suka ba da shawarwari akan hanyoyin inganta ilimi da kuma yadda za a magance matsalolin da suka dabaibaye makarantu da ma kuma tsarin karatu da karantarwa.
Da ƙarshe, wakilin uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na yankin Sokoto, Sheikh Sidi Manir Mai Nasara ne ya yi jawabin kammalawa. A jawabin nasa, Sheikh Sidi Manir ya yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga samun nasarar farawa da kuma kammala wannan taron. Sheikh Sidi Manir ya ce, alhamdulillah, wannan taro yana nuna cewa haƙar mu ce ta kusa cimma ruwa, saboda shekaru da dama da suka wuce muna ta son samar da irin wannan taro wanda zai haɗa wakilan da'irori, hedimastocin da kuma malaman makarantun domin samo bakin zaren warware matsalolin da makarantun mu suke fuskanta. Ya bayyana cewa jagora Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya damu matuƙa akan har yanzu makarantun mu ba su kai mustawar da ya kamata a ce sun kai ba, don shi ne ma yake kai nasa yaran a wasu makarantun ne domin samar musu ingantaccen ilimi, wanda har ma Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ɗin da kansa ya sha faɗan cewa yana jin ciwon yadda yake ɗaukar maƙudan kuɗaɗe yana baiwa wasu makarantun. Haka ma ya ce wannan taron zai ci gaba da gudana duk shekara, kuma muna fatan a shekara mai zuwa a yi wannan taron da su Malam Hafizahullahu suna waje tare da muwa. An kammala wannan taron da yin addu'a, aka sallame 'yan mahalarta taron.
Mun ma hisin wani mun ka ɗauko in mun ka je wurin tallaba wata makaranta, ita ko ta ɗauka ta wuce in sun samu.
Har yanzu dai muna nan a Sokoto, inda Mu'assasatu Shuhada Sokoto Zone ta shirya wa wakilanta na halƙoƙi da da'irorin kewayen Sokoto mu'tamar na yini ɗaya a Husainiyar Imam Mahdi Ajallahu Ta'ala Farjahu Sharif da ke Mabera, Sokoto. Ga wakilin mu Abubakar Usman ya dawo da wannan rahoton.
A ranar Asabar 22 ga watan Mayun shekara ta 2021, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Shawwal na shekara ta 1442 bayan hijira, Mu'assasatu Shuhada a Sokoto Zone ta shirya mawakilanta na halƙoƙi da da'irorin kewayen Sokoto mu'tamar na yini ɗaya a Husainiyatul Imam Mahdi a Jalla Ta'ala Farjahu da ke unguwar Mabera, Sokoto. Shi dai wannan mu'tamar ana shirya shi ne duk ƙarshen wata domin binciken halin da kowace da'ira da halka suke ciki akan biyan haƙƙin shuhada, wato kuɗin kula da marayun harkar musulunci. Inda tun da farko sai da aka fara da tantance wakilai akan biyan nasu haƙƙin shuhada akan kari, wanda kusan kashi 75 cikin 100 daga cikinsu wasu sun biya haƙƙin shekararsu baki ɗaya, wasu kuma sun biya na watanni 3, wato watan Sha'aban, Ramadan da kuma watan Shawwal wanda muke ciki. Sai aka shiga binciken halin da kowace da'ira da halka suke ciki, inda a nan ma an samu waɗanda suka taka rawar gani, wasu kuma an same su da matsaloli, kuma an tattauna akan hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin. Haka ma wakilan sun ba da shawarwari akan yadda za a inganta aikin amsar haƙƙin shuhada da kuma hanyoyin da za a bi domin cin nasara aikin amsar haƙƙin shuhada na shekarar bana, kama daga biyan haƙƙin shuhada na wata-wata da kuma fom na katibobi da kuma samar da ragunan layya ga dukkan gidajen iyalan shuhada da shirya ma 'ya'yan shuhada'u mu'tamar kamar yadda aka saba a shekarun baya. Da ƙarshe, shugaban ma'asasar shuhada na Sokoto, wato Malam Bashiru Abdullahi Hubbari ne ya yi jawabin kammalawa, inda ya ƙarfafa wakilai gwiwa domin cin nasarar ayyukan da aka tsara za a yi na amsa haƙƙin shuhada'u da kuma samar da ragunan layya ga iyalan shuhada. Malam Bashiru Hubbari ya ce kada wani ya ji cewa wannan aikin ba zai yiwu ba, ko kuma ya ji cewa shi ne zai yi. A'a, aikin shi ne mu tashi da azama mu je mu isar da saƙo ga 'yan uwa yadda ya kamata, su kuma insha Allahu idan suka fahimta to za su yi abin da ya dace, ya bayyana. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto shirin wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, musamman ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Musa Ismail daga Zaria Media Academy. Ni Zainab Ahmad Fadilillah nake cewa mu haɗu a mako na gaba.